Ana ce masa Entertainment. Ya ƙware kuma ya shahara. Ko wata guda ba a yi ba, an taɓa kama shi da wani case na maganar sata. Kuma kamun wannan ma ya sha zuwa hannun 'yan sanda akan maganar haurawa da sata da shiga gidajen mutane da satar mota. Kuma yana cikin 'yan ƙungiyar kasurgumin ɓarawon nan wanda yake yanzu haka yana gidan yari, wanda ake cewa lakabi da Abba Kala. Asali ma dai yaron Abba Kala ne. Kuma Abba Kala ya kirawo shi a waya. Abin yana ba mu mamaki cewa shin Abba Kala da yake gidan yari, ya aka har ya samu dama ya buga wa Entertainment waya, ya ce masa ga wasu mutane nan za su kawo mota, ya karɓi motar ya je ya kai wa wani mutum? Kuma a dalilin haka 'yan sanda suka kama shi. Muna so Entertainment kai mana bayani. Ya sunanka? Al'amin wa? Wanda ake wa lakabi da Entertainment. Shekara ka nawa? To, a ina kake da zama? To, me ya faru?
Wata rana ne dare da aka yi sati Abba, nan Abba ya kira ni daga
Waye Abba?
Abba Kala.
Ya kuke da shi?
A gidan yaron mutane. Da Allah, ga wasu nan za su kira ni, za su kawo mani mota, zan karɓa in ba wani mai babban mutum. Ya ce na to, ba matsala. Suka zo, ya tura musu mota na, suka kira wani suka bani. Kafin su bani, shi wanda zai karɓa ma ya zo muna tare. Ya zo shi ya ɗan samu wuri ya laɓe, suka bani, suka tafi kuma na bashi.
Ita wannan mota wace iri ce?
Doguwa ce. Ash ash haka, amma dai ban san wani product ba ne.
To, su waɗannan mutanen su waye su?
Tsakanin da Allah ban san su ba.
Shi Abba Kala ya ce ma?
Eh, shi ya tura masu lamba ta.
Yanzu nawa aka baka a fitan da kai?
A ya ce zai tura mana, sai ya tura ba, amma da na kira shi na same shi a sai dai suna ma kamar fara sai na kashe.
Shi mutumin?
Shi Alhaji ba. Daga nan ko ban ma sake samun shi a
To, yanzu ita wannan ta'ada ta sata da kuke yi na motocin mutane, kai da Abba Kala aƙalla kun kai shekara nawa kuna wannan?
A ni ban taɓa wani abu ba. Asali ma dai gidan yari na san shi.
Shi Abba Kala yana da lamban ka, ya aka ya samu lamban?
Tsakanin Allah ni na ba shi.
Kai ka bashi a prison? Yaushe ka fita?
A zan wuce wata guda ba.
Me kai aka kai ka prison?
A ni koyo a restaurant aka kama ni. Sai aka ce an kama ni.
Eh, ka je gidan yari, an yanke maka hukunci, beli aka baka? Yanzu case ɗinka yana kotu ana yi, sannan kuma ga wani yanzu. Yanzu kai ba za ka gane cewa wannan abin da kuke yi ba shi da kyau ba, za ka haƙura ba? Duka duka baka wuce wata ɗaya daga fitowa daga gidan yari, kuma gashi yanzu ka koma. Duka duka ba a yi wata ɗaya ba aka yi faredin naka. Lauya ka ɗauka? Lauya ne? Kana da kuɗin da za ka ba wa lauya?
A gida na ɗan ba da kuɗi ne sauransu.
Su iyayenka.